Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Yahya. Insha Allahu a wannan bidiyo ɗin za mu gabatar da abin da ya shafi bayani akan closing engulfing. Kamar yadda dai kuka sani, a wannan channel ɗin muna kawo muku bayanai akan abin da ya shafi forex trading, yadda ake technical analysis da fundamental analysis da sentimental analysis. So har yanzu dai a bidiyon mu muna yin bayani ne akan abin da ya shafi closing na candlestick, wanda ake samun amfanin su, wanda ake iya gane su a kasuwa har ka samu damar da zaka iya shiga trade ma kai trading da su. So kafin mu shiga cikin shirin nan namu, bidiyon namu kai tsaye, da Allah idan ya ka fara ziyartar wannan channel tamu mai albarka, da Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar nan domin ci gaba da ainihin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Sannan ka daure ka yi like, ka yi share domin sauran 'yan uwa su ma su amfana da takaitaccen bayanin da muke kawowa. Sannan akwai group da muke ba da free signal a ciki na Telegram da kuma WhatsApp. Insha Allah kana buƙata za ka iya joining, domin zan sa link ɗin a description na ƙasan wannan video ɗin ko kuma gurin comment na farko. Insha Allah zan ajiye wannan link ɗin na ainihin wannan group namu da muke da su, wato a Telegram da kuma WhatsApp. Duk wanda kake so za ka iya joining. Muna ba da free signal ne insha Allah a cikin shi wannan group ɗin. So kamar yadda na yi bayani na cewa insha Allahu za mu yi bayani a gurguje akan abin da ya shafi wato engulfing. Idan aka ce engulfing, shi engulfing wani closing ne wanda yake kasancewa a kasuwa. A duk kuma lokacin da aka same shi, to fa a wannan lokacin market za ta canja direction daga wani direction da take tafiya. Misali, a sami engulfing a lokacin da market take downtrending, to fa market takan iya canja direction daga downtrending zuwa uptrending. Ma'ana shi engulfing closing ne mai zaman kansa wanda yakan aka samun sa yakan iya canja wa market direction ta canja tafiya. Sai dai amma engulfing ɗin nan ya kasu kashi-kashi ne: akwai medium, akwai weak, akwai kuma powerful. So insha Allahu za dai mu bayani ne akan shi yanayin engulfing ɗin ma, ta yanda ma in ka san shiga kasuwa za ka gane cewa wannan engulfing ne. Sannan insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan weak engulfing, akwai kuma medium engulfing, akwai kuma powerful engulfing, wanda insha Allahu za mu yi bayani a bidiyon mu na gaba, wanda samun irin wa'innan zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Idan ka san weak, duk lokacin da zaka shiga kasuwa, in ka san wannan cewa weak ne, ka san irin risk da za ka yi. In ka san wannan medium ne, ka san irin risk da za ka yi. In ka san wannan powerful ne, shi ma ka san irin ainihin risk da za ka yi gurin taking trade naka. So wannan shine insha Allahu. Idan aka ce engulfing, ya ake samun engulfing? Shine ana samun engulfing ne ta kasancewar haka. A wannan gurin ana samun hakan nan da kuke gani, shine ake kira da engulfing candlestick. Engulfing candlestick ya ake samun shi? Yana faruwa ne a lokacin da market take tafiya uptrending ko kuma take zuwa downtrending ake samun engulfing. Wannan shine engulfing candlestick kamar yadda kuke gani, kamar yadda na zana muku shi haka ɗin nan haka. Wannan shine engulfing. Menene ya sa aka samu engulfing? Shine muƙaddara, let's say a ce a daidai wannan gurin market ɗin nan tana downtrending ne, tana downtrending ne. To a daidai kuma nan gurin akwai zone ɗinka a daidai wannan gurin. To bayan market ta zo kan zone ɗinka a daidai wannan gurin, mu ce demand zone ɗinka a daidai nan gurin, to a daidai gurin da market ta zo daidai kan demand zone ɗinka, sai a samu closing engulfing. To a wannan gurin market za ta canja direction daga downtrending zuwa uptrending. Idan kuka lura, wannan shine engulfing, wato candlestick engulfing closing. In ka ji ana cewa engulfing, to wannan shine engulfing candlestick da ake yawan magana, za ka ji trader suna magana akan shi. Shine a samu candle, wannan candle ɗin ya zamanto the next candle da zai fito ya wuce shi wannan candle ɗin, to an samu engulfing. Ko da kuwa wannan engulfing ɗin ya kasance haka ne, ko da kuwa wannan candle ɗin shadonsa ya kawo nan, wick ɗinsa ya kawo, upper shadow da lower shadonsa duka sun yi girma, amma bodinsa ya zamanto cewa wannan body ɗin ya wuce wannan body ɗin, to a nan gurin an samu abin da ake cewa engulfing candlestick. To a fa nan gurin market kuma za ta canja direction Daga downtrending zuwa abin da ake cewa ainihin uptrending. So wannan shine engulfing closing wanda muka ce za mu yi bayani a ainihin kansa. Sannan yadda ake samun shi ma bearish engulfing, shi ma the same thing. Ana samun bearish engulfing ne, bari mu canja wannan ya koma ja. Ana samun bearish engulfing ne shi ma a lokacin da market take ainihin wato mun ce wannan zai zamanto haka kenan, tunda market tana downtrending, okay. Shi kuma wannan, okay, wannan market, tunda market take za ta canza direction, wannan kuma uptrending. So wannan zai zamanto shi kuma shine wannan namu kenan like this. So because shi wannan ana samun shi ne lokacin da market take uptrending, tunda mun sani cewa lokacin da market take uptrending ana samun wato green green ɗin candle ne. To a daidai nan gurin aka samu shi wannan candle ɗin, aka samu irin wannan closing ɗin, to a daidai nan gurin an samu abin da ake cewa engulfing, musamman idan ya zamanto cewa a daidai gurin da aka samu shi wannan engulfing ɗin ya zo daidai kan abin da ake cewa ainihin wato supply zone naka. Idan ya zo daidai kan supply zone naka, to a daidai nan gurin aka samu engulfing. Ko da ko shi ma wannan engulfing ɗin bodinsa ya yi haka, amma shadow ɗinsa ya kai haka, nan ma shadow ɗinsa ya fita ya wuce wannan, to a daidai wannan gurin an samu abin da ake cewa engulfing. So wannan shi ne ake kira da ainihin engulfing closing stick. Engulfing closing, engulfing, engulfing, duk inda ka ji ana cewa engulfing, to wannan shi ne ainihin engulfing. Wannan bearish engulfing ne. Samunsa yana nuna ma alamu ne na cewa market za ta canja direction daga downtrend, daga uptrending zuwa downtrending. Haka idan aka same shi lokacin da market take downtrending, samun shi a daidai nan gurin yana nuna ma alamu ne to daga fa nan gurin market fa za ta canja direction zuwa wato abin da ake cewa uptrending. So wannan shine karatunmu a daidai yau ɗin nan a kuma wannan lokaci, kamar yadda kuke gani, akan abin da ya shafi engulfing candlestick, wato engulfing closing kenan. So kamar yadda na gaya muku cewa shi wannan engulfing ɗin yana nan kala-kala, akwai wick, akwai powerful, akwai kuma medium. So insha Allahu ba da ɓata lokaci ba, insha Allahu in dai kuna tare da mu a wannan channel tamu mai albarka, so insha Allahu za mu gabatar muku da duka karatu akan abin da ya shafi wato shi wannan engulfing closing ɗin nan, powerful ɗin nan, da kuma medium nasa da dai sauransu. Insha Allahu duka za mu bayanin sa daki-daki. So wannan shine, a duk lokacin da ka shiga kasuwa kaga irin wannan closing ɗin, to wannan shi ake kira da ainihin engulfing closing. So insha Allahu za mu dakata a nan. Idan wannan bidiyo ya burge ka, da Allah ka daure kai subscribe da wannan channel tamu, sannan kai liking na wannan bidiyo ɗin, sannan kai sharing ma 'yan uwa wannan bidiyo ɗin, domin yawan liking da nake zan gani a wannan bidiyo ɗin shi zai ƙara mun ƙarfin gwiwa in tabbatar da cewa kuna jin daɗin wannan bidiyo da muke kawo muku. Shi kuma hakan zai ƙara mun ƙwarin gwiwa gurin ci gaba da yi muku karatu akan abin da ya shafi candlestick pattern insha Allahu. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku cewa inda suke buƙatar shiga group namu, akwai link a ƙasan wannan description na wannan video ɗin. Insha Allahu za ku iya joining domin ci gaba da kasancewa da mu da kuma samun signal namu kyauta insha Allahu da muke rabawa. Sannan akwai class namu da muke gabatar da darussuka shi ba, insha Allahu idan kuna tare da mu za ku iya joining na wannan class da muke gabatar da class. Insha Allahu sai ku joining domin samun karatu mai inganci sosai sosai. So duka za mu dakata nan. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.